Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, yan uwa masu kallon mu, idan ba a manta ba, muna bayani ne kafin mu je hutun rabin lokaci akan aibu na ƙarya da irin azaban da za a yi ma maƙaryaci a ran tashin alƙiyama. Muka kawo hadisin Annabi alaihi salatu wasalam wanda yake nuna mana mai ƙarya, musamman wanda zai yi ƙarya 'yar kaɗan da safiya ko da yammaci kuma da yaushe ne zai yi wannan ƙaryan, wannan ƙaryan ta baibaye ko ina, ga irin azaban da za a yi mishi. Za a ta ɓaɓɓake bakin shi ne, ana ɓaɓɓake hancin shi, ana mishi wannan azaban, ana yanka shi har a tashi alƙiyama ana mishi wannan azaban. Kuma an tashi alƙiyama ya san inda zai je. Allah ya kiyashe mu. Ƙarya wadda ta fi muni ita ce ƙaryan da ma mutum zai haɗa da rantsuwa. Kuma wannan sifa ce cikin sifofin munafukai wanda Allah tabaraka ta'ala ya bamu labari cikin suratul Mujadala, ya ce wa yahlifuna alal kadhibi wa hum ya'lamun. Su munafukai su ne zaka ga bayan sun yi ƙarya sai su rantse da Allah akan ƙaryan, alhali suna sanar cewa ƙarya suke yi fa, amma za su rantse da Allah akan wannan ƙarya. Wannan sifa ce cikin sifofin munafukai, mummunan sifa ko cikin munanan sifofi ta wannan munafukai, wato su yi ƙarya kuma su rantse da Allah akan ƙaryan. Kuma akwai nau'o'i irin na rantsuwa da malaman fiqh suka raba. Akwai lagul yamin, akwai wane ne, akwai al-yaminul ghamus. Malamai suka ce an sa mata al-yaminul ghamus ne saboda tana turmutsa hancin mutum a wuta. Al-yaminul ghamus shi ita ce ƙaryar da ita ce rantsuwan da mutum ƙarya yake yi fa, amma kuma zai rantse da Allah. Yana kan ƙarya ne fa, ƙarya ne ba gaskiya yake faɗi ba, amma zai rantse da Allah akan ƙaryan shi. Hakika wannan abin yana kai mutum wuta. Allah ya kiyashe mu. Annabi alaihi salatu wassalam a cikin wannan hadisi, a cikin wani hadisi yana cewa thalathatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Akwai mutum guda uku wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai magana da su ba, ba zai tsarkake su ba. Kawai su da Allah Tabaraka wa ta'ala sai turmutsa su a cikin wuta kuma suna cikin azaba mai raɗaɗi. Allah ya kiyashe mu. A cikin mutane guda ukun nan sai ya faɗa mana wa rajulun ba'a sil'atahu fa halafa billahi la akhadtuha bi kaza wa kaza fasaddaqahu wa huwa ala ghairi dhalik. Bukhari da Muslim suka rawaito hadithin. Na uku shine mutumin da ba'a sil'atan, ya siyar da wani abin siyarwan shi, fa halafa billahi, sai da ya rantse da Allah cewa wannan abin da na siya ko zan siyar maka, wallahi kaza na siye shi, kaza na samo shi. Ka taya, ya ce wallahi ni ma ban same shi akan yadda kake tayawa ba, kaza na samo shi. Kai kuma mai siya ka gaskata shi, in ji Annabi alaihi salatu wasallam, alhali abin ba haka yake ba. Me wannan halin Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai magana da su ba, ba zai tsarkake su ba, kuma wuta zai sa su. Za ka sai wannan yana nuna cewa masu wato 'yan kasuwa dole ku shiga cikin tetayinku. Bai taƙaitu da 'yan kasuwa ba. Ƙarya kowace irin ƙarya ce, ba wai sai ƙarya a kasuwanci ba. Ƙarya kowace irin ƙarya ce ba ta da kyau. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana fushi da ita, yana fushi da mai ita. Amma musamman ƙarya akan kasuwanci, shi ni mai siya na gaskata ka, kai kuma wanda kake siyar min kana min ƙarya, har ka rantse da Allah cewa ni ma a kaza na samo wannan, a kaza na siya, kuma alhali ƙarya kake yi. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce mutum ya shiga uku ran tashi alƙiyama. Allah ya kiyashe mu. Annabi alaihi salatu wasallam a wani hadisi ya ce kaburat khiyanatun an tuhaddith akhaka hadithan huwa laka fiha musaddiq wa anta lahu bihi kadhib. Al-Imam Ahmad, al-Imam Tabarani suka rawaito wannan hadithin. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya ce kaburat khiyanatun, lalle mutum ya kai wani matsayi a yaudara, lalle mutum ya kai wani matsayi, ya kai wani babban mataki a wato yaudara, cewa mayaudarin gaske ne.
An tuhadditha akhaka hadithan huwa laka fiha musaddiq, huwa laka fihi musaddiq. Wato ka ba mutum wani labari, shi Allah miskini yana ganin ka gaskiya kake faɗin mishi, yana mamaki, to ya aka yi? Ka ba shi labari yana gaskata ka, kai kuma ashe ƙarya kake mishi, in ji Annabi alaihi salatu ya ce to ka kai wani mataki babba na yaudara da khiyana da cin amana. Ka bar labari, ni ina ganin da gaske kake yi, ina ganin Allah sarki abu kaza ya faru, ashe da gaske ne, ashe ƙarya kake yi. Babu yaudara da cin amanan da ta kai irin wannan cin amanan. Ya kamata mu kula kuma mu kiyaye. Allah ya kiyaye mu. Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Hadisin Bukhari da Muslim, Annabi yake cewa wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira, to idan zai faɗi ya faɗi gaskiya, ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Idan ka san ba gaskiya ko alkhairi za ka faɗi ba, to cikanka mai imani da Allah, cikanka wanda ya yi imani da ranar lahira, wanda wa'innan manya-manyan rukunan imani ne, to ko ka faɗi gaskiya, ka faɗi alkhairi, ko ka ja bakinka kai shiru. A hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wani hadithin Annabi alaihi salatu wasallam yana gaya mana, kaga kwashe-kwashe ko tarkace-tarkacen harshe ba abin da ke kai mutum wuta. Hadisin Mu'adh, Annabi alaihi salatu wassalam da ya yi ma Mu'adh wasiya, yana gaya mishi, yana gaya mishi, a ƙarshe sai shi mishi kuffa alaika hada, ya ce ka kama wannan, ya nuna bakin shi, ka kama wannan. Sai Mu'adh yake mamaki, yake tambayan Annabi alaihi salatu wassalam, shin awanu akhadhu bima natakallamu bi, shin wai akan kawai zantuttuka da muke yi, maganganun ma da muke yi, sai Allah ya kama mu saboda wa'annan maganganun da muke yi? Annabi ya ce mishi thakilatka ummuka ya Mu'adh, kai Mu'azu, amma dai kai cunka, ma'anar shi, kamar ma'anar shi kenan, kai canka ya Mu'azu, wa hal yakubbu nas fi nari ala wujuhihim, shin akwai abin da ke kifar da mutane cikin wuta? Akwai abin da yake sanya mutane a cikin wuta ta fuskan su ma za a sa su a wuta? Illa hasaidu alsinatihim, face irin abin da harshen su ke girbo musu. Akwai abin da yake kai mutum wuta ma irin abin da harshen ka zai girbo maka? Ai babu. Amsan kenan babu. Ba abin da yake kai mutane wuta irin harshe, musamman mutum ya faɗi ƙarya. Annabi alaihi salatu wasalam a wani hadithi yana cewa mutum zai yi magana, shi bai ɗauki maganar wani abu ba, bai ɗauke ta tana da wani matsayi ko wani mahimmanci ba, amma za ta jefa shi a wuta kuma ta nisa da shi nisan da zai kai shekara 70. Magana ɗaya, magana ɗaya za ta kai mutum wuta, ta nesa, ta jefa shi matsawan shekara 70 a wuta. Allah ya kiyashe mu. Ba abin da ke kai mutum wuta irin harshe. A wannan hadisi na Annabi alaihi salatu wassalam, musamman ma a cikin tarkace-tarkace na harshe, ba abin da ya kai mutum ya faɗi ƙarya, ya faɗi ƙarya. Kuma babban sifa ce cikin sifofin munafukai, in ji Annabi alaihi salatu wassalam da yake ba mu labari cewa ayoyin munafukai guda huɗu ne a wani hadisi. Ayatul munafiki arba'un. Ayoyin munafukai, wato alamun munafukai guda huɗu ne. Wa man kan fihi khaslatun min arba'atin kan fihi khaslatun min an-nifaqi hatta yada'aha. Wanda aka same shi da wani hali cikin waɗannan halayen guda huɗu, munafiki ne Sai in ya bar, au yana da sifa cikin sifofin munafukai, sai ya bari. Amma idan ya tara wa'innan abubuwan guda huɗu, munafiki ne. Kuma ko da ya yi sallah, ya yi azumi, ya ce mutane shi musulmi ne, munafiki ne. Tantagarya ma in ji Annabi sallallahu ya ce arba'un man kunna fi kana munafiqan khalisan, wato tantagaryen munafiki ne idan akwai aka same shi da hali guda ɗaya cikin halaye guda hudun nan. Amma kan fi khasatu min albatin kan fi khasatu min nifaqi hatta yada'aha. Idan aka same shi da ƙwaya ɗaya, yana da sifa cikin sifofin munafikai, sai ya bari. Amma aka same shi wa'innan hudun ya tara su, to tantagaryen munafiki ne. Ko da yayi sallah ko yayi azumi, ya ce mutane shi musulmi ne. Gashi kuma a aya Allah yana gaya mana masaukin munafikai a cikin wuta. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lam tajid lahum nasira. Munafikai a wuta ma to a ɗakin na can ƙasa, sai an ruga su, sai an sa su a cikin wutan tukuna. Idan an jefa su a wuta su munafikai, sannan sai a yi ɗakin. In an yi ɗakin sai a sa kafirai a saman su. Kaga su ba su da ranar fita daga wuta. Kuma babban sifa cikin sifofin munafikai, sifa ta farko ita ce ƙarya. Kafin sauran ita ce ƙarya. To Annabi alaihi salatu ya gaya mana cikin alamomin tashin alƙiyama, wato akwai yawaitan ƙarya. Ƙarya za ta yawaitu, ta watsu, ya kasance ma mutane sun ba su damu da ƙarya ba, suna ganin ta ko wayewa ne ko ma abin gari ne, kamar yadda na ba da misali. Amma ba abin da ya kai ƙarya wato shigar da mutum wuta. Annabi alaihi salatu wassalam kamar yadda ya ba mu labari cewa ba abin da ke kai mutum wuta irin abin da harshen shi zai girba, wato zai girbo mishi. Kuma babu cikin tarkace-tarkacen harshe, kamar yadda na faɗi na maimaita, ba kuma abin da ya kai muni irin ƙarya. Ibn Mas'udin radiyallahu anhu arda yana cewa la yazalu al-abdu yakdhib wa yataharra al-kadhib hatta yunkata fi qalbihi nuktatun sauda hatta yaswadda qalbuhu fa yuktab inda Allah min al-kadhibin. Ibn Mas'udin ya faɗi wannan maganan, kuma wannan maganan kamar yadda malamai suke mana bayani cewa idan sahabi ya yi magana, wata magana wanda babu ra'ayi a ciki, yi magana kamar ko akan sakamakon, wato sakamako na lahira, aljanna, wuta, wanda ya kaza za a yi mishi kaza, ko bai ce Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗi ba, lahu hukumur rafa, yana da hukuncin hadisi ne ya ji daga Annabi alaihi salatu wasallam, ko shi ya ji ko wani ya ji mishi. Tunda su sahaba Annabi alaihi salatu wasallam ba a same su da kiran ƙarya su jingina ma Annabi ba, saboda su ne Annabi alaihi salatu wasallam ya ja ma kunni game da ƙarya, musamman yin mishi ƙarya. Ya ce ni fa ƙarya gare ni ba irin ƙarya ne ga sauranku ba, ɗayanku ba a yi ma ɗayanku ƙarya, ni a yi mun ƙarya ya fi girma akan ɗaya ya ma ɗaya ƙarya a cikinku. Annabi alaihi salatu ya ce fa ku ji, duk wanda ya ƙiri ƙarya ya jingina mun, wannan hadisi mutawatiri ne, falyatabawwa maqadahu minan nar. Duk in dai mutum zai ƙiri ƙarya ya jingina ma Annabi, to zancen ma a ce dan wuta ne bai taso ba. A'a, tun daga ran da ya yi wannan ƙaryan ya ce Annabi ya ce, alhali Annabi bai ce ba, to kawai ya share wurin zaman shi a wuta, duk dan wuta ne. Abin da ya rage mishi kawai ya shiga. Saboda haka ya zaɓi wurin shiga, ya zaɓi wurin zama a wuta tun kafin ya zo. Ya zaɓi wurin zama a wuta tun kafin wato mutuwa ma ta zo mishi ya sani shi dan wuta ne. Saboda haka sun san haka, kuma Annabi alaihi salatu ya tarbiyyantar da su a haka, kuma ba sa ma Annabi ƙarya. Shi yasa duk in ka ji sun yi magana akan sakamakon lahira, aljanna ko wuta, kuma ba a same su suna ruwaituwa daga littattafan Banu Isra'ila ba, to wannan abin daga Annabi suka ji.
Ko wani sahabi ya ba su labari cewa annabi ya faɗi. Ibn Mas'udin radiyallahu anhu ya ce, la yazalu al-abdu yakdhib wa yataharra al-kadhib hatta yunkata fi qalbihi nukta sauda. Mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, kuma yana bibiyan ƙarya, yana ƙoƙarin yin ƙarya can da nan, yana bibiyanta, hatta yunkata fi qalbihi nuktatun sauda, sai a cikin zuciyar shi an mishi wani ɗigo baƙi. To daga nan in aka yi mishi ɗigo baƙi a zuciya kuma yana yi ana ɗigo baƙi, yana yi ana ɗigon baƙi, haka baƙi zai mamaye zuciyar shi, zuciyar shi ta zama baƙa ƙirin. Idan zuciyar shi ta zama baƙa ƙirin, ya ce hatta ya suwar da kalbuhu, yana yi yana yi sai zuciyar shi ta zama baƙa ƙirin. Idan zuciyar shi ta zama baƙa ƙirin, yau yayi ƙarya an ɗiga, gobe yayi ƙarya an ɗiga, jibi yayi ƙarya an ɗiga, gata yayi ƙarya an ɗiga, zuciyar shi ta baƙance, ta zama baƙa ƙirin. Fa yuktab inda Allah min al-kadhibin, sai a rubuta shi a cikin sijil, sai a rubuta shi cikin list ɗin maƙaryata a wurin Allah. Za a sa akwai list a wurin Allah na maƙaryata, to za a sa sunan shi a cikin wannan list ɗin. Idan ran tashi alƙiyama, ƙiyama ta tsayu, aka ce to ina maƙaryata, ina masu ma Allah ƙarya, an zo da list, to yana ciki. Saboda ya yi ƙarya ya maimaita, ya yi ƙarya ya maimaita, ya yi ƙarya ya maimaita. Kaga wannan hadithin lahu hukmun rafa, ko da Ibn Mas'udin bai ce annabi ya ce ba, hakika wannan hadithin annabi alaihi salatu wasalam ya faɗi, kuma hadisi ne da al-Imam Malik ya rawaito a cikin Muwatta, hadisi ne ingantacce. Saboda haka ƙarya mugun abu ne, ba abin yi ba ne. Kuma ƙarya na da cututtuka a cikin al'umma da yawa. Waɗansu cututtukan suna koma zuwa ga shi maƙaryacin ne, wasu cututtukan kuma suna wuce a karan kan maƙaryacin ma, suna baibaye ko'ina. Daga cikin cututtuka na ƙarya akwai ihdathur riba inda nas, ihdathur riba inda nas, wato faruwan shakka da rashin tabbas a cikin mutane. Saboda shi maƙaryaci mutane ba su da tabbas a kan shi, kuma zai rinka kawo musu zantuttuka marasu tabbas, ya watsa a cikin mutane, shakka ta shiga cikin mutane, kuma rikici ya faɗa wa mutane. Saboda ita ƙarya mummunan ɗabi'a ce, kuma ba a samun mai ƙarya sai wato mugun mutum. La yakdhibul mar'u illa min mahanatihi aw fi'lati su'i aw min qillati adabi. Ba za ka taɓa san mutum yana ƙarya ba illa min mahanatihi, za ka same shi wulakantaccen mutum ne, aw fi'lati su, ko ka same shi yana mugun aiki, ba mutumin kirki ba ne kuma baya aiki na kirki, aw min qillatil adabi, ko kuma yana da ƙarancin ladabi, bai samu ladabi na arziki ba, bai samu ladabtarwa, bai samu tarbiyya ba, tarbiyya mai kyau daga gidansu, to shine za ka same shi maƙaryaci. Kuma idan ya ƙaryan, ƙaryan ta shiga cikin mutane, ta ɓata wato ta ɓata mishi suna a cikin mutane, kuma ta ɓata zamantakewan mutane gaba ɗaya. Ana min ishara cewa ya kamata in dakata a nan, sai zan dakata a nan insha Allahu, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu zama na gaba, za mu tashi akan wato aiboba ko kuma cututtuka, irin cututtukan ƙarya a cikin wannan shiri namu na alamomin tashin alƙiyama. Kada a manta akan shi muke cewa watsuwan ƙarya cikin mutane. Insha Allahu zan dakata a nan, sai Allah ya kai mu zama na gaba. Wallahu alam. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها.